Bismillahirrahmanirrahim daga Allah ne kashi na 38. Amma babu ƙalubalen da ya kai wanda nake ciki a yanzu. Wallahi ji nake kamar na sa hannu na fisgo zuciyata na yi waje da ita ko zan huta. Idan na kalli rubutun rigar da ke sanye a jikina wacce aka damɓara date ɗin da za a yanke min hukunci, sai na ji na yi mugun tsanar kaina. Sai na ji tamkar na zare. Da ma zan zare ɗin da sai na fi samun sa'ida. Da sai na fi samun sa'ida. Addu'a nake akan Allah ya fitar da ni a wannan gidan. Allah ya sa na rayu ko don na ci gaba da neman gafarar Ubangiji. Ina so na rayu ko don na ɗau fansar rayukan su Farha. Don a jikina na ji zai yi wahala a mutuwarsu babu sa hannun Kawu Taju. Ya Allah ka sa na rayu ko don ka kunyata bayin da ba su yarda da girman mulkinka da ƙudurarka ba. Hawayen da ke zubowa a idona har tsoro yake bani, don ban taɓa sanin haka ruwa ke da yawa a jikin ɗan adam ba sai yau. Babu yadda ban yi akan na hana shi zubowa ba amma na kasa. Misalin ƙarfe 5 na yamma aka shigo da wasu mata su uku ɗakin da muke. Gab da magariba aka zo aka kwashe wasu daga cikinmu. Aka yi cikin gidan da mu inda muke aiki. Aka kira inda muke aiki nan ake kira da cikin gida. Aiki muke mai kama da haƙo ma'adanan ƙasa don fatanya ake ba mu da gatari mu ba manoma ba. Na san an tsara hakan ne kawai don ake ba mu wahala. Duk wahala dole ka jure ta don yacce aka tanadi wasu manyan maza masu rufe ka da duka a duk sanda ka yi ƙoƙarin nuna gazawa, ya sa tilas ka jure wannan wahalar. Sai wajen 10 na dare aka dawo da mu gida yayin da aka fara kokawar karɓar fate-fatan da karɓar shi sai mai ƙarfi sai kuma wanda ya isa a gidan. Ni dai kaina na tsakiyar cinyata ina tubar ma Allah da na kasa godewa a baya. Ashe a baya a cikin ni'ima nake. Bani da nutsuwa don tunda na shigo gidan nan sallah ma ban yi ta ba, don kuwa babu abin da nake iyawa face kuka da istighfari ce kawai ba ta ƙauracewa bakina. A daren ranar ko bacci ya fizge ni daina ko bacci ya fizge ni sai na farka. Yadda na sa Laila a raina ya sa na yi ta mafarki da ita. Anti, babanmu, Aiman babu wanda ban yi mafarki da shi ba. Washegari da sassafe aka zo aka kwashe mu. Aka kwashi wasu daga cikinmu don ranar ranar hukuncin ce ga wasu. Duk ranar yanke hukunci marasa jima a gidan nutsuwa suke yi balle ni da tunda na shigo gidan bana gane komai balle fahimtar halin da wasu suke ciki. Wani babban fili ne wanda babu gida ko da babu gida kudu babu gida arewa, sai wani babban ƙarfe mai tsayi da faɗin gaske wanda ake ɗaura igiyar a jikin shi wacce ake zura ta a wuyan mai laifi. Abin da ya taka ya hau aka zura mai igiyar shi za a tankwaraf. Kana ji kana gani babu mai ƙwatar ka. Mutum uku aka yi hukunci ranar. Tsayuwa kasa yin ta na yi saboda tsananin firgici. Ban san dalilin fitsarin, ban san adadin fitsarin da na yi a tsaye ba. Ina cikin halin tashin hankali ban san haka mutuwar da nake ta kira ba take sai da ta zo gare ni. Ina ma Allah zai fitar da ni a wannan musibar da na ƙarar da rayuwata wajen gode mishi. Tunani ma da nake yi ina samu yana ɗeban kewa yau duk neman shi na yi na rasa. Babu shiri na samu na yi taimama. Bayan mun dawo daga cikin gida sallah na kwana ina yi a zaune ina kiran sunan Allah. Ni dai roƙona shine tsira da rayuwata. Bani da ƙarfi sai dai A tare da ni ina ji akwai Ubangiji da ya halicce ni. Ƙarfi da masu ƙarfi, tabbas idan ya so na fita sai na fita. A kwana a tashi yau kwana na 5 da shigowa gidan. Sau uku ana zuwa filin ɗaukar rai da mu kamar yadda na ji suna kiran wajen. Ni dai a nan ukun ma sai dawowa aka yi da ni. Tunda na zo gidan sau biyu kaɗai na san na sha ruwa, shi ma sai mun tafi cikin gida yin aiki ne. Amma yunwa ko ƙishin ruwa ba sa damuna. Aikin da muke da yawa muke azabtuwa ban san yadda zan misalta muku ba. Don wajen har ya fi gidan yari. Amma wannan wahalar duk bana jin ta. Don zuciyata ta gama sabawa da duk wata irin wahala. Yau ina zaune bayan mun dawo daga cikin gida. Wata wacce ba a ɗakinmu take ba ta shigo ɗakin da nake. Ta daɗe a kaina tana min magana, amma wallahi ban san me take cewa ba balle ma ta samu amsa. Akan haka waɗanda muke ɗaki ɗaya da tantiran gidan har gajiya suka yi da dukana akan sai na kula su, don kuwa tunda na shigo gidan ban taɓa yi wa kowa magana ba. Yayin da wasu da yawa suka tafi a zuwan ni kurma ce kuma bebiya, waɗanda suke ɗaki ɗaya ne da su kaɗai suka fahimci ina magana kuma ina ji don suna ji ina magana yayin roƙon Ubangiji, ta hakan ne kaɗai suka gane ni. Ni ba kurma ba ce. ‘Yan ɗakin namu ta sa suka yi mata rumfa. Nan ta cusa hannunta cikin wandonta, nan ta fito da waya a hannunta. Ni duk abun da suke yi ma ban san suna yi ba, sai gani na yi ta miƙo min waya tana kallo na. Ban karɓa ba sai da ta sa wayar a amsa kuwa. Jin muryar mutumin da ba zan iya manta muryar shi ba yana magana ya sa ni karɓar wayar. Jikina na rawa na sa a kunnena. Ina jin sautin kukan shi yana faɗin, "Humaira, me yasa ba kya jin magana? Humaira, tun da kika tafi nake ta neman ki. Nake ta neman hanyar da za a haɗa ni da ke, amma Humaira, duk wanda na tura akan ta haɗa ni da ke ba kya musu magana, me yasa?" Shiru na yi, hawaye na zuba saman fuskata har zuwa kan ƙirjina suna cin karo. Suna cin karo. Kai ka ce ba daga idona suke fitowa ba. Girgiza kaina kawai nake don kuwa kasa furta komai na yi. Ji na yi yana faɗin, "Humaira, na kasa bacci, na kasa nutsuwa duk don a kanki. Na taka doka, na taka tsari. Ba iya aikina ba, hatta ni kaina na sa tawa rayuwar a cikin hatsari. Duk dan na ga kin fita daga halin da kike ciki. Don Allah Humaira, kar ki bani kunya, kin ji?" Ido na lumshe, wasu sabbin hawayen na zuba don muryar ASP Sayyid kaɗai ta haifar min da muguwar nutsuwa. Jin muryar nake a kunne na tamkar ta babanmu ko ta anti. Na gode Allah, na gode Allahn da bai bar ni haka ba. Ko da ya ƙwace babanmu, anti Laila da kuma Aiman a tare da ni, sai ya jefo min Zora ya kuma sake haɗa ni da Farha, Salman da kuma Bilal, waɗanda na hangi zallar so da ƙauna a ta cikin idanuwansu. A yanzu kuma da babu su a tare da ni, sai ya haɗa ni da ASP Sayyid wanda ya maye min gurbinsu. Lallai tsarki ya tabbata ga Ubangiji da bai taɓa toshe baki ba ya kuma toshe hanci. Allah na gode maka. Muryar shi ce ta katse min tunanina a sanda yake faɗin, "Humaira, na gama tsara duk hanyar da zaki fita, amma sai kin yi haƙurin siffanta da siffar da ba taki ba. Don Allah Humaira, ki yi duk abin da ta ce, ba mu da lokaci." Daga haka na ji wayar ta mutu. Miƙawa wacce ta tsaya a kaina wayar na yi, sai na ga ta noƙe kafaɗa da nufin ba za ta karɓa ba. Zuba mata ido na yi kamar yadda ita ma na ga ta zuban. Lokaci guda kuma na ga hawaye sun zubo a idonta. Abin mamaki ya ban, don kuwa kallo ɗaya na mata na fahimci tana daga jerin tantirai na cikin gidan. Matan ɗakin da ta sa suka yi mata rumfa ta daka wa tsawa, aiko nan take kowa ta koma gabanta. Hannu ta sa aljihun wandonta ta fara ta ciro ƙaramin Madubi irin mai zuwa a jikin hoda da muke siya. Matse shi ta yi da hannunta ɗaya da mugun ƙarfi har sai da ya fashe. Ina ganin yadda jininta ke zuba sakamakon yadda ya yanka mata hannu, amma ko a jikinta don ban ga alamar damuwa a idonta ko a fuskarta ba. Tsugunnawa ta yi a kusa da ni, murya ƙasa-ƙasa. Sunana Nancy, babbar yarinya. Na shiga gidan yari a rayuwata ya fi sau 100, an yanke min hukuncin kisa a rayuwata ya fi sau 10. Na zo irin wannan gidan ya fi sau 5, wasu a ƙasata, wasu a ƙasashen waje, amma a ƙarshe dole sai na fita. Yanzu ma ba wai bari zan yi a kashe ni ba, ba kuma fitar da ni za a yi ba, ba kuma zama zan ci gaba da yi a nan ba. Ina so na bi umarnin mai gidana ne kamar yadda na saba. Ya faɗi a yanzu baya so na a raye, abin kuma da hakan ke nufi a fili shine na bar duniya. Mu kuma dokarmu shine ba mu bari a kashe mu sai dai mu. Shiru ta yi ta ci gaba domin nuna da wuyanta tare da saita ɗaya daga cikin madubin da suke fashe a hannunta a wuyanta har sai da ta ya yanka ta jini ya fito sannan ta cire. Nan ta ci gaba da faɗin, don haka an umarce ni da na sanar da ke ki yi amfani da ni wajen ficewa a ɗakin mutuwa ki koma ɗakin rayuwa. Amma fa sai kin siffantu da irin siffar mu. Kin yi amfani da kayana sannan wannan ‘yancin zai tabbata gare ki. Ban iya ce mata komai ba face ido da na sake zuba mata ganin ban fahimta ba ya sa ta ce muna da rukuni a cikin gidan nan, kuma duk wanda kika gani a cikin wannan rukunin to hakan na nufin ya fi ƙarfin hukuncin da aka yanke mishi. Wannan dalilin ya sa muke kiran rukunin da ɗakin rayuwa. Irin kuma wanda kuke ciki sunan shi ɗakin mutuwa. Dan la shakka duk wanda kika gan shi a irin wannan ɗakin to dole sai ya karɓi hukuncin kisa. Ko da kuwa a ce a dukkan abin da aka yanke mishi hukunci a kai babu wanda ya aikata. Jin bayaninta ya taɓa zuciyata a wannan karan na yi jarumtar faɗin, kina nufin akwai mutane irina da ake kashewa ba tare da sun aikata komai ba? Na yi mata tambayar cike da mamaki. Cikin muryar da bata fita sai wanda yake kusa da mai muryar. Baki san a ƙasarmu akwai sanda wani zai yi laifi ba, amma saboda shi ya fi ƙarfin ya yi laifi a yi mishi gyara, sai a je a nemo wanda ba shi da ƙarfi, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Kwatankwacin abin da ya faru da ni kenan. Mahaifiyata ta mutu tun lokacin da aka haife ni. Bayan na yi shekaru 12, sai mahaifina shi ma ya mutu. Dole na zauna a hannun matar shi, wato kishiyar mamana. Haka dai babu daɗi nake zaune a gabanta har Allah ya bata miji za ta yi aure. Nan muka yanke shawarar na koma dangin mahaifina. Amma ko da na je nan take suka faɗan ba za su iya riƙe ni ba. Ta kansu da ta iyalansu suke yi, hakan na koma inda na fito. Ba ni da zaɓin da ya wuce komawa gare su. Namijin da kishiyar mamata ta aura ya ce ba damuwa, zai riƙe mu dukan mu biyun. Muka yi farin ciki da hakan don mun ɗauki lokaci. Mun ɗauka ya yi hakan ne saboda Allah. Ashe shi ya yi hakan ne don ya zama kamar mai mata biyu. A sanda take gida ne nake a matsayin ‘ya, amma da zarar ba ta gida zai hake min. Tun yana min babu amincewa ta, ya lalata min rayuwa, ya zama har a waje ina bin wasu mazan ma. To a haka dai rayuwata ta lalace, don a ƙarshe daina ba shi haɗin kai na yi, don a ganina gwara na je waje na yi abin da zan yi da nake cin amanar wacce take tamkar uwa a wajena. Ana hakan ne na samu shigar ciki, daman haushina yake ji. Nan ya zuga ta suka yi min korar kare. Ko da na koma dangina kuwa kowa cewa yayi ba zai riƙe ni ba. Nan na haɗa kayana don shiga duniya tunda kowa ya guje ni. To a hanyata ne na ci karo da Tsautsayin da nake rayuwa a kan shi har yanzu. Don kuwa hukuma ce ta kama ni, ban ji ba ban gani ba, aka ce na yi kisan kai. Ashe wata 'yar attajiranci ta yi kisan kai, sai aka kama ni aka sa ni a mazauninta, nan aka yi min duk abin da za a min, daman ba ni da kowa. Sai da ya zama saura kwana 2 a yanke min hukunci, wannan uban yarinyar da ya sa a kama ni ya saka ni cikin yaran shi da ke gidan aka fitar da ni. Ta ƙarashe maganar muryar tana rawa. Ni ma cikin jin jinjina labarinta na ce, to ya aka yi kika ƙara dawowa? To masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin ji.